Da huɗu, da biyar, da shidda, da bakwai, da takwas, da tara, 10, 40, 40. Allahu Akbar.
Yadda aka gabatar da bulolin kenan ga waɗanda aka yi wa zargin aikata zina a bainar jama'a watanni 6 da suka gabata. Alƙalin da ya zartar da hukunta a Upper Shari'a Court ta uku da ke Gusau, Alƙali Sanusi Muhammad Magami, kamin yanke hukuncin ya yi bitar yadda aka gabatar da sauraron ƙarar wadda hukumar Hisba ta shigar. Sannan ya tabbatar da cewa kotun bata samu mutanen da yin zina turmi da taɓarya ba, bisa ga yin nazarin shaidun da kwamishinan shari'a na jihar Zamfara ta hannun mai gabatar da ƙara na kotun Mustapha Muhammad Dikko ya gabatar gabanta na mutane uku. A maimakon haka an same su da aikata tsageranci da yin maganganun banza wanda ya saba wa sashe na 138 na kundin tsarin shari'ar musulunci na jihar Zamfara. Alkali Sanusi Muhammad Magami ya ƙara da cewa wannan laifi da suka aikata yana da hukuncin bulala 40 ko ɗaurin shekara ɗaya ko kuma a haɗa su duka ga duk mutum ɗaya. Ya ƙara da cewa sakamakon roƙon da matahumai wato Murtala Yahaya da Sa'adatu Abubakar suka yi na samun sassauci, kotun ta aminta da zaman jiran hukunci na wata 6 da suka yi a gidan gyara hali a baya, a maimakon su sake wani zama na shekara ɗaya, sannan aka ƙara musu da bulala 40-40 kowannensu.
Ba sassautawa.
Biyar, shidda, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, da uku, da biyar, da shidda, da bakwai, da takwas, da tara, 10.
Daga bisani kuma aka sallame su. Fitowa daga kotun kenan sai muka zanta da waɗannan matasa inda suka bayyana godiyarsu ga kotu akan adalcin da ta yi masu, kuma suka ba da tabbacin za su zama ɗaya na gari.
Da farko ki gabatar da cikakken sunanki.
Sunana Sa'adatu Abubakar.
Yau kotu ta yanke muku hukunci bisa ga abin da aka kawo ku gabanta ana zargin ku. Me za ki faɗa?
Muna godiya ga abin da ya faru ga kotu saboda an tabbatar aikin da an ka ce bai tabbata gaskiya ba.
To wace godiya za ku yi zuwa ga kotu bisa sassabcin da ta muku?
Muna godiya ga Allah, ga kotu kuma. Allah shi biya ta, Allah shi mata albarka.
To da tabbaci za ki ba al'umma na cewa wannan abu da kuka aka zargin ku ya tsagiranci cikin mutane ba za ku sake yin shi ba?
Da yadda Allah ba za mu ƙara aikata wannan aiki ba.
Murtala Yahaya sunana. Murtala Yahaya Gusau.
To yau kotu ta yi maku hukunci dangane da abin da aka kawo ana zargin ku da shi, me za ka faɗa?
To abun da aka zargin mu da shi ba haka ba ne, kuma mun gode ma Allah da ya kawo ƙarshen wannan lamari, kuma mun gode ma wannan kotu mai adalci da ta mana wannan hukunci mai adalci kuma.
Amma abin da ka faɗa ma kotu cewa shaye-shaye da kai suna kai ka ga yin sa'in sa da wannan mata har an ka zarge ku da yin wani abu. Me za ka tabbatar ma al'umma da kotu cewa ba za ka sake aikata wani makamancin abu haka ba?
Gaskiya wannan abu bi iznillah ba zan ƙara irin wannan shaye-shayen ba. Na bar shi bi iznillah.
To baya gare shi akwai wani abu da kake so ka ci wani mutum mai
Na yi ma Allah godiya Da
Ga alama ko da an haka kama ka ban ganka da wannan casbi ba, yanzu kuma ga kana ita, ga tamba alamar sallah da gare ka. A wani darasi ka koya bayan zuwan ka gidan horon?
Na gode ma Allah gaskiya, don yanzu na fuskanci Ubangiji na, kuma shine abun da zaka bi, shine matsirata gare ka da nan duniya da lafiyarka.
Shugaban hukumar Hisba na jihar Zamfara, Malam Ashabu Badamasi Zoma, ya bayyana gamsuwarsu da hukuncin, yana mai cewa dama aikin hukumar Hisba hani da horo.
Kuma kace ta gabatar da waɗannan matahumai gaban kotu har zuwa wannan lokaci da aka yanke hukunci. Kamar me za ka faɗa ma masu kallo da masu saurare dangane da yadda wannan shari'a ta gudana?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da yake duk abin da aka karanta na bibiyar shari'ar kusan na ji shi, kuma ina da masaniya, kuma a yau gabana aka yanke hukunci, kuma na ji irin tsarin yadda kotu ta bi. To abin ya ba ni sha'awa matuƙa, saboda ita shari'a ba a yinta da hasashe, ba a yinta da naji-naji, kuma ba a yinta da rashin tabbatattar shaida. Don haka yadda wannan shari'a ta gudana, duk wanda ya saurari wannan shari'a to zai tabbatar da cewa wannan alkali ƙwararre ne, kuma ya bi shari'an na yadda ya kamata. Kuma su kansu ga su suna godiya cewa sun tabbatar da alkali ya musu adalci. Kaga a yi ma shari'a, a yi ma hukunci, kuma ka tabbatar da an maka adalci, to wannan ya nuna an yi shari'a mai kyau. Kuma alhamdulillah, yadda na ga yanayinsu yanzu, dama abinda hukumar Hizba ke so cewa hali ya gyaru, ba tana buƙatar ka yi laifi kullum a zo a hukunta ka ba, ko a kamo ka a hukunta ka. A'a, abinda take buƙata, ka yi laifi to ya zama kada ka sake yin irin wannan laifin. Kuma na ji daɗin irin yadda suka yi roƙo a kotu, kuma irin yadda alkali ya diba roƙonsu kuma ya musu hukunci daidai da abin da suka roƙa, don idza atazara aljani mahal udhuru zambahu. Don haka alhamdulillahi, muna gode ma Allah cewa yau an kai ƙarshen wannan shari'a, kuma bisa ga adalci, bisa ga ya kamata, bisa ga tabbatar da wannan hukunci wanda yake yayi daidai.
Akramakallahu, da farko kun gurfanar da su bisa zargin an ce an gan su turmi da tabarya suna zina. Da kotu ta yi bincike sai aka gano cewa a sun dai manganu ne na fitsara ko har ma sun cire kansu, amma dai ba a yi zina ba. Sai kotu ta yi hukunci akan wannan. Ya gamsuwarka da wannan sauyin da
Ana maganar gamsuwa, ai mun gamsu, saboda mu labari aka kawo mana cewa an bugo mana waya cewa an kama wasu nan sabuwar tashar Gusau suna abu kaza, ma'ana suna lalata. Kaga wannan labari ne mun kaji, mu ba mu cikin masu shaida cewa an yi abin nan. Muka zo muka an so su hannun 'yan sanda waɗanda aka ba su suka aje, wanda yake dole mu ba mu za mu shaida ba, saboda labari aka ba mu. To muka zo muka kai su kotu, don shi aikinmu mu je mu kai su kotu, kotu ta yi dogon bincike ta tabbatar da a samu shaidun da za su tabbatar da cewa su aikata abin nan. Kuma kotu ta bi duk hanyoyin da ya kamata, kuma shaidun da kotu ta ce ta samu, ta tabbatar da shaidu guda wanda shi ya faɗi cewa gabana an ka yi, kuma sauran shaidun sun ce a'a, labari muka ji. Kaga kotu ba ta aiki da labari na ji, tana aiki da lalle na haɗi na gani. Kuma shi wannan da ya ce an yi gabanai, abin da ya ce lalle ya tabbatar da gabanai sun tuɓe tuwayensu, amma gabanai ya tabbatar da cewa lalle ba su yi wannan lalata ba.
To akramakallahu, ku hukuma ce ka cokan da aka samar domin ku kula, ku sa ido game da gada a yi wasu ayyuka waɗanda za su shiga hurumin addinin Musulunci. Wani kira hake da shi zuwa ga al'ummar jihar Zamfara a kan su nisanci kaba'irori?
Eh, ai yadda muke gudanar da aikinmu, idan aka ga dama mu abin da aikin Hizba al'amru bil ma'rufi, mu yi horo da a yawan ga abu mai kyau ne a yi shi, wannan hayu anil munkari, hani ga abu wanda yake mara kyau. Yanzu misali, in ka ga wani yaro saurayi gidansu kila ɗaki ne garai, sai aka ga yau yana zuwa ya zo da ga yarinyar, ko ita ce, ko kuma gobe ya zo da wata, jibi ya zo da wata, ko kuma dai ita ce ta zuwa da ita, To kaga nan abinda Hizba za ta yi, tana son mutanen unguwa su sanar da mu. Mu kuma abinda za mu zo, ba za mu zo da shi cewa mun kama shi yana lalata ba. A'a, muna ganin wannan hulɗa da yake yi za ta kai ga wata rana a yi lalata, to sai mu kange wannan hulɗa ta wadda wata rana za ta kai a yi lalata. Wannan dama shine aikinmu.
To, akramakallah, muna godiya.
Madalla, masha Allah.
Yanzu haka dai hukumar ta Hisba ta raka Murtala Yahaya da Sa'adatu Abubakar gidajensu bayan da kotu ta sallame su domin ɗora su bisa hanyoyin da suka dace. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Ibrahim Maitaya daga Gusau.
Sassautawa.
Biyar, shidda, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, da uku, da biyar, da shidda, da bakwai, da takwas, da tara, 10.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.